صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخوة مسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna masu godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu da wannan babban arziki na kasantuwa daga cikin masu shauki, masu soyayya, masu ƙauna, masu zumuɗin wato ainihin kasantuwa cikin dandazo na al'umma waɗanda suke matuƙar soyayya ga wannan halitta, wato fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama babban arziki ne, kuma soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ɗabi'a ce, halitta ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya a cikin zukatan mutanen da ya riga ya yi musu rahama, ya yi musu jin ƙai tun a alamin zar. Alamin zar wato wata duniya ce da mutum ya rayu a cikinta tun kafin a kawo mu cikin ita wannan duniya ɗin. Idan kaga ka samu kanka a cikin wannan duniyan, kana da shauƙi da soyayya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to ka sani cewa ba tun yau aka dasa maka wannan soyayyar ba, an dasa maka ita ne tun a waccan alamin zar ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi kira a wannan alamin zarri ɗin, wato duniyar da aka yi ta kafin wannan duniya ɗin, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi halitta gaba ɗaya. Da ya halicce su amma bai sanya su a cikin gangan jiki ba. Shine sai Allah Ta'ala yake faɗi, muna da makaranta Ƙur'ani da mahaddata, zan da aya ɗin daidai na kuɗaɗen inda yake cewa alastu bi rabbikum, shin ba ni bane ubangijinku? Ƙalubala, sai mutane suka ce eh, ba ni bane ubangijinku? Mutane suka ce eh, kai ne ubangijinmu. To akwai wayanda ma ba su ansa ba a alamin zarri, akwai wanda ba su ansa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da cewa bala ɗin nan ba, amma wanda ya fara amsawa shine manzon tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanda wannan yake nuna cewa shi ya fi kowa wato komai, shi ya fifita a birbishin kowa, shi ya fi kowa daraja, shi ya fi kowa kusanci, shi ya fi kowa wato ainihin azama. Saboda haka ya riga kowa ansawa. Wannan riga kowa amsawa ɗin, duk da cewa ba nan ba ne farkon bayani ɗin, sai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kowa ya zama cewa ya bi shi. Allah Ta'ala ya ɗora shi akan cewa shi ne fiyayyen halitta. Hatta annabawa ga baki ɗaya, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana nan, to annabawa sukan zama kaman ka ce su ba annabawa ba ne a lokacin, sun zama kawai mabiya ne. Kuma sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki alkawari a hannun annabawa ɗin cewa lallai sun ɗauki alkawari, sun ci alwashin cewa idan suka je suna isar da saƙon annabta, duk.
Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo, to za su ajiye duk abin da suke yi su dawo su bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da mu'ujizozi manya-manya, wanda daga cikin abin da ya bugawa manya-manyan masu bincike ƙwaƙwalwa ya sa su tunani dangane da mu'ujizan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya zo ya samu duniyar Larabawa a wancan lokacin suna cikin wani irin yamutsi da wani irin lalacewa da wani irin harigido da rashin wato ainihin daidaito. Amma sai aka wayi gari daga zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin shekarun da ba su fi shekara 23 ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya daidaita al'amarinsu. Mutanen da ake ganin su gidadawa, mutanen da ake ganin su ba su da wata kima, mutanen da ake ganin su ba su da wata daraja, mutanen da ake musu kallon wato ainihin ba za su gyaru ba. Wanda daga cikin abin da ya ba wa ainihin al'umman duniya mamaki shine gyaruwansu da wato ainihin kasantuwansu masu ilimi, domin an wayi gari sun kasance sun fi kowa wato ainihin, duk da cewa suna da harce wanda yake mai ƙarfi, suna da harce wanda yake mai wato ainihin mai baiwa, kamar harshen Larabci, harce ne wanda yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kimsa wato ainihin baiwar shi a cikinta, ta yadda ya zama na cewa ba a taɓa samun wani harce wanda yake cike da baiwa kamar harshen Larabci ba. Saboda shi harshen Larabci, kalma guda ɗaya ko kuma dabba guda ɗaya za ka iya samunta da suna kala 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 100 ko ɗaruruwa ko kuma ma a ce 1000. Wanda wannan wayan da suke karatun lugar Larabci na san za su san wannan. An ce a kalmar Larabci za ka iya samun suna na zaki, sunaye sun kai 1000, wanda kuma duka yana nufin zaki. Ina fata an lura. Wanda Allah Ta'ala ya tanaji wannan harshen ba don komai ba sai don ya zamanto cewa ya taskace sirrin saƙon shi a cikin wannan harshe wanda yake da Larabci. Wanda idan muka lura, Alƙur'ani wanda yake mai girma an saukar da shi ne da harshen Larabci, bi lisanin arabiyyin mubin, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi, da harce wanda yake na Larabci wanda yake bayyananne, saboda a fahimci saƙon yadda ya kamata, saƙon ya isa zuwa ga duniya yadda ya kamata. Sai zama na cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi harshen Larabci domin ya isar da wannan saƙon a cikin shi. To a cikin 'yan wayannan shekarun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Sadaqallahu alazim. Allah Ta'ala yana faɗin inna arsalnaka shahidan, lalle mun aiko ka shaida, mun aiko ka kuma mubashiran, mai albishir, wa nadhiran, sannan mun aiko ka ka zama mai gargaɗi, wa sirajan, sannan mun aiko ka ka zamanto fitila, muniran, wacce take mai haske. Wannan fitilan da ake magana dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ana maganan fitila ba ne kawai wanda yake haska irin wannan duhu din da muke ciki. Kamar yanzu misali, inda fitila za ta ɗauke a nan gurin, za mu ga cewa ba ma iya ganin junanmu. To shi haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fitila ce wacce take haska ruhi na mutum, fitila ce wacce take yaye jahilci na mutane, fitila ce wacce take yaye duk wani nau'in ɓata da nau'in fanɗara da zai zamanto cewa Mutane suna ciki. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ma'ana da zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya zama da cewa wayannan abubuwan sun yaye, jahilci ya yaye, wato duhu na ainihin ruhi ya zama ya yaye, haske ya zama na cewa ya bayyana, nau'in bata da rashin fahimta da rashin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama na cewa shi ma a sanadiyyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duka ya zama na cewa wato ainihin ya yaye. Idan muka duba, an waye gari Larabawa suna faɗa da junansu, faɗan da ya zama na cewa sun fi sama da shekara 40 suna faɗa, wanda a wani ƙaunin an ce akan kwai da raƙumi ya taka aka yi ta faɗa har shekara 40 ana faɗa akan kwai, wanda ya zama na cewa akwai gaba wacce take ba sa ga maciji da juna, wanda duniya ta gama yanke tsammanin cewa za a samu wani mutum da zai iya zuwa ya sasanta tsakanin wa'annan Larabawa ɗin. To amma daga bayyanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zama na cewa wannan rigimar ta ɓace. Alhamdulillah, na ji daɗin yadda 'yan uwa na wannan gari suke da kyakkyawan alaƙa, kuma suke ta ƙoƙarin su kyautata alaƙa tsakanin ba kawai da 'yan uwanmu waɗanda suke musulmi ba, hatta ma a 'yan uwanmu waɗanda suke ma'abuta addinai, wanda za mu ce musu Ahlul kitabi, wanda mun san cewa mu musulmi muna da faɗaɗaɗɗen ilimi da wayewa. Allah ta'ala ta hanyar wannan manzo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi rahmatan lil alamin, wato rahama ga ainihin talikai, ya zama na cewa ya ilmantar da mu da Alƙur'ani ɗin nan ta yadda za mu jawo duk sauran wanda suke ma'abuta wasu addinai ɗin ya zamanto cewa sun zo kusa. Idan muka duba, za mu ga cewa a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka kuntata mishi, aka gallaza mishi, farkon inda ya fara tura 'yan gudun hijira, ya tura su ne zuwa ga wato ainihin Abyssinia, wato Habasha, wanda tura su Habasha ɗin nan da ya yi, ba gun wanda ya tura su illa gurin Kiristoci, wanda wa'annan Kiristocin suka ba su masauki, wanda su sarakunan Makka a lokacin da yake bautan gumaka suke yi, sai suka haɗa da wato ainihin delegation ko kuma tawaga, inda suka tura suka ce a je a samu sarkin Habasha, wanda shugaba ne wanda yake na Kiristoci, da cewa lallai ƙarƙashin Amr bin al-As, wanda shi ma daga baya musulunta. To Amr bin al-As aka tura shi ya je gurin sarkin Habasha da cewa a bashi wa'annan musulmai din ya koma da su, da nufin cewa wai 'yan tawaye ne, 'yan ta'adda ne, da suna dai wanda yake na ɓatawa. Wanda bayan ya je can, da yake shi Najashi mutum ne wanda yake yana ƙoƙarin misalta addini ɗin, sai ya ce to ba zai ɗauki mutanen nan ya danƙa mishi su ba, illa iyaka zai kira su ya ji ta bakinsu, su ma ya ji ta bakinsu. Inda ya kira wato ainihin al'ummar musulmi ƙarƙashin jagorancin yayan Imamu Ali alayhi salam, wato ainihin Ja'far bin Abi Talib, inda ya zama na cewa ya zaunar da su ya ce to ku ku faɗi menene kuke da shi. Suka ce ai manzon Allah da ya zo ya raba tsakanin iyaye da 'ya'ya, ya raba tsakanin masoya, ya haɗa rigima tsakanin dangi, ya hana kaza. Suka yi ta maganganu. Bayan sun gama nasu maganganu ɗin, da Amr bin al-As ya gama maganan shi, Najashi ya tambayi su al'ummar musulmi ɗin da suka je wanda manzan Allah ya tura su can. Da ya tambaye su menene manzan Allah ya zo da shi, daga cikin abubuwan da ya zo ya suka faɗa, ya ce su daina bautan gumaka, cewa Allah guda ɗaya ne, kuma su daina cin mushe, su daina shan giya, abubuwa munana dai da yawa suka nuna haka. Sai suka ce ai to ma yana ɓata Annabi Isa, yana zagin Saida Maryam. An lura yi saboda me? Saboda su samu biyan buƙatarsu. To shine sai Najashi sai ya tambaye su yake cewa me kuke cewa akan Annabi Isa? Me kuke cewa akan Sayyida Maryam? A lokacin yayan Imamu Ali alayhi salam, Jafar bin Abi Talib, ya fito. Da ya fito, bai faɗi wani ra'ayi wanda yake nashi ko wani tunani wanda yake nashi ba, sai ya kama karanta Suratu Maryam. Inda da ya karanta Suratu Maryam ɗin nan, ya zo har gurin da yake cewa izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, yayin da yake cewa lokacin da ta fita daga cikin al'ummata, har zuwa inda yake cewa fa al makhadu ila jiz'in nakhla, har lokacin da yake cewa a menene, naƙuda ya zo mata a daidai jikin kututturen dibino, inda ta ya karanta dai aya din tun daga farko, yana ta karanta, yana ta karanta, da yake bai zai yi mu karanta wannan ba, har ya zo gurin da ta haifa Annabi Isa alaihi salam, inda yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa ausani bis salati wa zakati, har zuwa ƙarshen aya din. To da ya karanta, ya karanta wa Najashi wa'annan ayoyi din, har aka zo gurin da ya mishi bayani akan Annabi Isa da bayanan da Annabi Isa ya yi da kuma maganganun da Sayyida Maryam ta yi bayan tuhuman da aka mata da abin da ya kama da haka. Najashi sai da ya zubar da hawaye, ya yi kuka saboda irin yadda ayoyin Alƙur'ani suka ratsa shi, inda ya tambaya, wannan shine abin da wannan manzan naku ya zo da shi? Suka ce eh, wannan shine ayoyin da manzanmu ya zo da shi, kuma wannan surar sunanta Suratu Maryam, wato sura wacce take ɗauke da sunan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Wanda Najashi da sanda a hannun shi, wanda jikin wannan sandan akwai cross, sai ya sanya sandan a ƙasa, sai ya ja layi guda ɗaya, ya ce lalle bambancin da yake tsakaninmu da ku ɗan taƙi ne kamar haka. Ina fata an lura. Wanda idan muka duba za mu ga cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da Kiristoci sosai sosai, mu'amala wacce ta ƙoƙarin nuna musu abin da yake shine cikamakin saƙonni, kuma shi shine manzo wanda yake na ƙarshe. Wanda kamar misali mun sani daga cikin abin da manzon Allah ya kafa hujja da shi shine akwai ayatul mubahala, ayan da ake ce mata aya ta mubahala. Wannan aya ta mubahala din, akwai wasu daga cikin Nasara da suka zo suka samu Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da tambayoyi, wanda manzon Allah ya ba su ansan tambayoyin su gaba ɗaya, wanda bayan ya gama ba su ansa sai suka yi gardama, suka ce ba za su bi shi ba. Kuma maimakon su tsaya a haka, sai suka tsaya suna jayayya da shi. To har ma suke ce mishi, to idan addinin da ya zo da shi shine gaskiya, to ya zo su zo a yi abin da ake cewa mubahala. Wanda ita kuma mubahala idan aka yi ta kuka yadda kuka yi, to fa makaryaci a tsakanin mutum biyun da suka yi mubahala to yana lalacewa ne. To shikenan, inda Allah Ta'ala ya saukar da aya yake cewa qul ta'alu nad'u abna, aka gaya ma wa'annan mutanen cewa ta'alu nad'u abna'ana, ku zo mu kira ƴaƴayenmu, nad'u abna'ana wa abna'akum, ƴaƴanmu da ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanku mu kira matanmu, wa anfusana wa anfusakum, ku zo da kanku mu ma maza mu zo da kawukanmu, summa naftahil, sai mu mubahala a tsakaninmu. Idan muka yi mubahala, falaja Allah anatullahi alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwan Allah ta tabbata akan wanda ya zama mai ƙarya tsakaninmu da ku. Wannan ayan Qur'ani ne. To a lokacin an yi tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗebo sahabbai ne ya zo da sunan a gurin wannan mubahala ɗin. Sannan an ɗauka cewa zai ɗebo matan shi ne ya zo da su wajen wannan mubahala ɗin. Amma kun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi? Da aka ce qul ta'alau nad'u abna'ana, ku ce wa wa'annan mutanen da suke jayayya da kasantuwan addinin Musulunci shine gaskiya su zo da 'ya'yansu, mu ma za mu zo da 'ya'yanmu.
Manzon Allah da ya tashi zuwa da 'ya'yan shi, kun san suwa ya ɗauko? Sai ya ɗauko Imam Hassan da Imam Husaini, lokacin ma suna ƙanana. An ce lokacin ba su wuce shekara 6, 7, wani abu makamancin haka, ko ma ƙasa da haka. Aka ya ɗauko su ya taho da su. Wani sa'ana wani sa'akum, ku zo da matanku, za mu zo da matanmu. Kun san wa manzon Allah ya ɗauko? Sai ya ɗauko na Zahara, Fadimatu Zahara salamullahi alaiha, sai ya ɗauko ta ita kaɗai. Bai ɗauko matan shi na aure ba, sai ya zo da ita. Wa anfusana wa anfusakum, ya ce ku zo da kawukanku da kanku, ku zo da kanku, mu ma za mu zo da kanmu. Kun san wa ya ɗauko? Sai ya ɗauko Imamu Ali. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai wa'annan mutanen Nasarawan Najaran da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka gan shi ya faro, suka ga gaba ɗaya mutum biyar ya ɗauko duk da kanshi. Ya ɗauko Imam Hassan, Imam Husaini, ya ɗauko Nana Zahara salamullahi alaiha, ya ɗauko Imam Ali alaihi salam, sai kuma shi kasan karan kanshi. Da suka kalli fuskokinsu, suka kalli fuskan ma'aiki, suka kalli fuskan Imamu Ali, suka kalli fuskan Nana Zahara salamullahi alaiha, suka kalli fuskan Imam Hassan da Husaini, duk da cewa suna yara, suka ga irin hasken annabta da yake tattare da su. Ai sai suka fara shawara, suka ce wallahi in muka yadda muka yi mubahala da waɗannan mutanen, to wallahi mun gama, zuriyarmu za ta ƙare gaba ɗaya, Allah zai halakar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka sai suka rugo a guje suna cewa ya manzan Allah, lalle ka yi haƙuri, wannan al'amari ba za mu iya ba, ba za mu iya ba, lalle mun yadda mun gane cewa addinin nan naka shine gaskiya. Wannan shine ya kawo ƙarshen wannan al'amari ɗin. Ina fata an lura. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ce ga wannan duniya ɗin, kuma ba dan wannan rahama ɗin ba, ba dan manzan Allah ba, to Allah tabaraka wa ta'ala idan an ce wa wa'yansu Allah ta'ala ya halicci duniyar nan saboda manzan Allah, sukan yi ƙoƙarin su yi musu. Kana jin cewa ibadanka tana da wani tasiri a gurin Allah ne? Allah baya buƙatan ibada. Inna Allah ganiyun anil alamin. Ibadanka ba Allah take ba wani abu da take yi wa Allah ta'ala, kanka take taimaka. Idan kai sallah kana ƙara wa Allah wani abu ne? Idan kai azumi wani abu kake ƙara wa Allah? Wannan azumin da sallan da kake yi kanka kake amfana, ba Allah ta'ala kake amfana ba. Illa iyaka Allah ta'ala yana da haƙƙi a kanka. Ba wani da ya halicce ka in ba Allah ta'ala ba. Allah ta'ala shi kaɗai ya halicci mutum, ko ba haka ba ne? To amma da ya halicci mutum ɗin nan sai ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ka bi shi. Idan ka ce ina son Allah, Allah ta'ala kamar a ce ka ce kana son Allah, sai ce me yasa kake so na? Sai ka ce ya Allah, saboda kai ka halicce ni, kai ka mun gani, ka mun ji, ya Allah, kai ka mun gangan jiki, kai ka busa mun ruhi, ya Allah, ina son ka ya Allah. Sai Allah ta'ala ya ce to idan kana so na ka bi Muhammad sallallahu alaihi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Abinda Allah ta'ala ya faɗa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya kira shi sirajan munira, fitila mai haske, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ko Baka taɓa ganin shi ba ka gan shi, ka san cewa wato ajiyar Allah ce a gurin. Shi sa lokacin da kakan shi ya ɗauke shi ya tafi da shi wata tafiya, kowa ya ga manzon Allah sai ya dinga magana a kan shi, kowa ya gan shi zai dinga magana a kan shi, har ta kai ga wani babban rahibi ya gan shi sai yake cewa, kai ne ka zo da wannan yaron? Da yake shi ya karanta littattafai, ya riga ya san shi. Lokacin ma'aiki yana da ƙananan shekaru. Ya ce, eh, ni ne na zo da. Ya ce, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi fa, daga akwai maƙiya wanda za su yi ƙoƙarin su halaka shi. Saboda lokacin akwai bishiyar da ba ta da ganye, ba ta da komai, ta daɗe a haka. Amma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je da kakan shi suka zauna a ƙarƙashin wannan bishiyar, kafin su tashi a gurin sai ga wannan bishiyar ganye ya bayyana, ni'ima ta bayyana a jikin wannan bishiya ɗin. Wasu da yawa ba su lura da wannan ba, amma shi wannan ra'ayin ya lura da wannan. Da yake ya karanta a cikin littattafansu, sai ya zo yake gaya mishi cewa lalle wannan shine annabin ƙarshe. Yake cewa ina ma a ce shekaruna za su kai, da yake ya tsufa sosai a lokacin, shekaruna za su kai ya zama na cewa na zo na bi wannan annabi wanda yake na ƙarshe. Amma a lokacin yake shaidawa kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya yi imani da manzon Allah, ya bi shi. Kuma tun a lokacin da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutane suke zuwa su yi tawassuli da shi a lokacin da ruwan sama ya yanke musu. Idan kamar akwai ƙauyukan Madina a Makka wanda suke kewaye, a lokacin da ruwan sama ya yanke, ai sun yi tururuwa ne suka zo gidan a babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda ya zama na cewa a wannan lokacin suka roƙi ya fito da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya zamanto cewa an musu ruwan sama. Wanda da suka yi tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba da jimawa ba ya zama na cewa ainihin Allah ta'ala ya saukar da ruwa a gare su. To inda a ce za mu zauna mu yi magana akan mu'ujizozi a ko mu'ujiza na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ina tabbatar mana da cewa a zai zama a haɗa daga ok. Na'am, in abin a ce za mu tsaya mu yi magana ne akan mu'ujizozi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to abin da zai faru shine za mu yi ta magana ne, saboda akwai ma'ajis na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda littattafai ne aka rubuta, wanda in ka ce za ka zauna ma ka ta karanta littafin ba tare da sharhi ba, ina jin za ka yi awoyi kana karatu ba tare da ka gama bayani akan mu'ujiza na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Na'am. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya mishi girma, ya yi mishi daraja, darajar da bai yi wa wani ɗan adam ba. Allah ta'ala tabbas shi ya halicci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah wato girman shi, girman Allah baya misaltuwa, girman Allah baya misaltuwa. Shi sa idan aka ce girma, idan aka ce girma, kai za ka yi tunanin wani abu ne wanda yake kawai kake iya ganin shi da idonka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da iyaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da farko. An san farko ko? An san abin da ake ce ma farko? Ba kuma yana da mafari ba? To Allah ta'ala ba shi da mafari, kuma Allah ta'ala bai da ƙarshe. To ka gaya mun ta za ka gane Allah? Saboda ƙwaƙwalwarka tana da iyaka. Idan aka yi maganan farko, aka yi maganan ƙarshe, dole za ka yi amfani ne da abin da ka sani a matsayin farko da.
Da abin da ka sani a matsayin ƙarshe. To Allah bai da farko, bai da ƙarshe, ko ba lura ba? Kuma bai da buƙatan wani abu, bai da buƙatan komi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala al'amarin shi, duk abin da ya so halitta yakan halicce shi a ƙasa da ƙiftawan idanu. Duk abin da ya so ya halitta. Shi sa idan ya so yakan ce kun fayakun, amma Allah Ta'ala yakan tsara abin shi bisa yadda ya so. Kamar misali, wane ne mahaifin Annabi Adamu? Ku ce min babu. Wane ne, wace ce mahaifiyar Annabi Adamu? Kun ga Adamu ba shi da uwa, ba shi da uba. Waye mahaifin Annabi Isa? Wace ce mahaifiyar Annabi Isa? To kaga anan an saba wa ɗabi'an halitta na ɗan adam, saboda ba yadda za a yi a samu ciki a aihu a halitta na ɗan adam ba tare da an haɗu tsakanin uwa da uba ko kuma tsakanin mace da namiji ba. Ko dabbobi, dole bayan da za ka je ka siyi kaza ka ajiye, ya zama ba zakara, ka ɗauka cewa za a iya samun kwai, ballantana a hayayyafa. To amma Allah Ta'ala ya halicci Annabi Isa ba uba. To idan muka duba sai muga cewa Allah Ta'ala yakan yi halitta, wannan tsari ne da Allah Ta'ala ya yi, kuma duk yadda ya so ya tsara abin shi, to yakan yi abin shi a haka. To Allah Ta'ala ya yi halitta wanda sai ya sa mutum, misali a irin zamaninmu yanzu za ka ga mutum baya wuce shekara 100 yakan mutu, yawanci ma ba a kaiwa shekara 60, 70 mutum ya mutu. Amma a lokacin sa Annabi Adamu za ka ga mutum yakan yi shekara dubu kaza. Na ba ta lura, wannan duk Allah ya tsara abun nan a haka ne. To saboda haka shi Allah Ta'ala yana tsatsara abin shi ne. Saboda haka sa wai yaro sai ya yi shekara kaza ya fara magana, sai mutum ya kai shekara kaza ya balaga, sai mutum ya kai shekara kaza ya sami shekarun hankali da abin da ya kama da haka, wannan Allah ne ya so ya tsara abin shi haka. Awa 24 da muke amfani da shi a yini, haka Allah Ta'ala ya so ya ga abin shi haka. To wannan Allah ɗin mahalicinmu, wanda ya mana ido da kunne da ƙafa, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci fiyayyen halitta, ya so shi, shine annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama yana girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana girmama shi. An san girmamawa? An san girmamawa ko? Saboda duk annabawa ga baki ɗayansu annabawa ne, suna da daraja, suna da ƙima, wanda kuma Allah Ta'ala ya yabe su a cikin littafin shi. Amma dukansu in zai kira sunansu a cikin Kur'ani ko in zai kira su, zai ce musu ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim. Haka Allah Ta'ala yake kiransu. Amma babu inda Allah Ta'ala ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salawat. Babu inda ya kira shi ya ce mishi ya Muhammad. Allah Ta'ala bai kira shi da wannan ba. Na'am, akwai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci sunan annabi, amma yawanci wannan zaka ga cewa a mahalli ne na itikadi ko na tabbatarwa. Kamar misali me yace? Muhammadun Rasulullah. Muhammadu Ali Muhammad. Allah Ta'ala da kanshi, Allah mai girma da buwaya, ya ɗauko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammad manzan Allah ne. Idan kun lura za ku ga wannan fa ba fa ƙaramin girmamawa ba ne. Akwai wani malami da na ga yana wata magana Inda yake cewa mutane ba sa ba wa Nana Zahara salamun lahi alaiha girmanta. Yawanci girman da suke bata suna danganta shi da manzan Allah, ko su ce ba kaskanci ba ne, girmamawa ne a danganta ta da manzan Allah, girmamawa ne a ce mata matar Imamu Ali, girmamawa ne a ce mata uwar Hassan, Imam Hassan da Husaini, girmamawa ne ga sunan dai girma iri daban-daban daban, girmamawa ne sai da tinisal alamin. Amma abin da yake magana shine yake cewa ƙololuwan girmamawan da aka yi wa Nana Zahara salamun lahi alaiha shine wanda mahalicinta ya yi mishi da kanta, amma ya mishi da kanshi, da kanshi ya yi mata Allah ta'ala. Kun san girmamawan shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama a gidan Nana Zahara salamun lahi alaiha, ya ce mata: "Ya Fatima, inni ajidu fi batani a fi jasadi da'fa," wani abu kaman haka, lalle ina jin rauni a cikin jikina, kamar yana jin zazzaɓi. Shine sai a da yake jin zazzaɓi sai ta ɗauko wani mayafi yamani sai ta lulluɓe shi da shi. Da ta lulluɓe shi da shi, Imam Hassan ya zo, yana shigowa sai ce: "Ya umma, inni ajidu rihan ka annahu ra'ihatu jaddi Rasulullah." Yace: "Ya umma, ina jin kanshi kaman kanshin kakana a cikin gidan nan." Sai ta ce: "Eh, kakanka yana nan, gashi can a lallaba a mayafi." Yana zuwa sai ya sallama, ya ce: "Shin zan shiga, in shigo ne ya jaddi?" Sai ya ce mishi shiga, sai ya shiga. Sai Imam Husaini ma ya zo, shi ma ya ce shi ma yana jin kanshi, aka ce shi ma ya shiga, ya shiga. Ina mana a gurguje ne. Can sai Imam Ali alayhi salam ya dawo, shi ma yana zuwa sai ya ji ƙanshin, shi ma aka mishi izini ya shiga. Nana Zahara ita ma ta shiga. Da mala'ika Jibril ya yi tambaya cewa su wane ne a cikin bargon can, kun san abin da Allah ta'ala ba da ansa a kai? Da mala'iku suka tambaye shi sai ce: "Innaha Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha." Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Abinda Allah ta'ala ce, sai ce Fadima ce. Fadima ya fara ambata, sai ce da babanta da mijinta da 'ya'yanta. Na fata an lura. Akwai wani abu, wata daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ina ga zan karkare da wannan, da yake na san an jima kuma an yi muzahara da sauransu, amma zan yi ƙoƙari in karkare da wannan abin nan kissa din. Wato duk wani mutum da yake neman waraka, to idan ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya warke. An fahimci wannan? In ka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ka warke. Amma kun san wani baiwa da Allah yawa na Zahra salamullahi alaiha? Idan ma'aiki ya ji rauni a jikin shi ko zazzaɓi, to na Zahara yakan zo gare ta sai ta tawassulan da ita Allah ta'ala ya yaye mishi wannan abin da yake tattare da shi. Wannan baiwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata. Kuma idan ba ku manta ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ce mata ummu abiha, ummu abiha. Ina fata an lura.
Wannan wani laƙabi ne, wani sirri. Saboda haka sirri mafi girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine Nana Zahara. Shi sa yake cewa Fatimatu bid'atin minni, Fatima tsoka ce daga gare ni. Sai dai yana cewa hiya ruhi. Ku duba wannan matsayin, ita ce ruhi na allazi baina jambayya, wanda yake tsakanin wato sassana guda biyu. To wayannan bayan Allah din, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarni da asosu, shine sakamako na lada da zaka biya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Idan da wani tukuici da zaka ba manzon Allah, to wannan tukuicin shine kaso na Zahara salamullahi alaiha. Kuma Allah ta'ala ya alkawari cewa duniya ba za ta gushe ba tana cikin yamutsi, tana cikin hargowa, tana cikin baganniya, har sai mutane sun dawo sun yi riko da littafin Allah, sun yi riko da manzan Allah, sun yi riko da Nana Zahara salamullahi alaiha. Wanda wannan shine kiran da Sayyid Zakzaky Hafizahullah ya kira mutane da cewa su dawo ga Allah, su dawo ga littafin Allah, su dawo ga manzan Allah, su dawo zuwa ga Ahlul Baiti, saboda a nan ne tsira take, a nan ne kuɓuta take. Duk mutanen da suka rabu da Ahlul Baiti, wallahi ba za su taɓa rabauta ba. Duk mutanen da suka rabu da Ƙur'ani ba za su taɓa rabauta ba. Kuma Ƙur'ani da Ahlul Baiti ba sa rabuwa. Manzon Allah yana cewa lan yaftariqa hatta yarida alayya al. Ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun je sun same ni a tafkin Alkausara. Saboda haka ya al'umman musulmi, musamman al'umman ƙasar nan da muke cikin ruɗu da baganniya, rikicin wato ainihin sace-sacen mutane mu ne, rikicin fashi da makami mu ne, miyagun azzalumai na shugabanni mu ne, duk wani mugun al'amari da satan kuɗin jama'a mu ne, rashin hukuma mai kyau mu ne, rashin damuwa da rayuwar talakawa duk mu ne. To hanya ɗin guda ɗaya ce, ita ce mu koma ga Allah, mu koma ga manzon Allah, mu koma ga Ahlul Baiti. Wannan shine zai kuɓutar da mu daga wannan yanayi ɗin. Idan ba mu manta ba, idan muka lura a yau a duniya, za mu ga cewa ga ƙasashen musulmi nan birjik, amma abin da yake faruwa shine za ka ga cewa ƙasa ɗaya ce take iya cire kitse a wuta, ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ita kuma dalilin sirrin ƙarfinta shine saboda ta riƙe Ƙur'ani, ta riƙe Ahlul Baiti. Kuma wannan ya zo a hadisi lokacin da Salman Farisi ya zo manzon Allah, aka saukar da aya, ayan da take cewa fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Idan kuka juya baya, Allah ta'ala zai zo da wa'insu mutane ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba. Sai suka ce, ya Rasulallah, wa'annan mutane ne wa'annan? Sai ya ce haza wa qaumuhu. Ya nuna Salman al-Farisi. Salman al-Farisi mutumin Iran ne. Ya dafa shi ya ce wannan da mutanen shi. Ya ce laukana dinu bi surayya, ko da addinin musulunci zai koma cikin taurari, to wannan da mutanen shi za su je, imani inda zai koma cikin taurari za su bi shi su je su ɗosano shi. Ina fata an lura. Saboda haka zaman lafiyar mu ɗaya ne. Idan muna so mu zauna lafiya, to mu yi riko da Ƙur'ani. Idan muna so mu zauna lafiya, mu yi riko da manzon Allah. Idan muna so mu zauna lafiya, mu yi riko da Ahlul Baiti. Wannan mu yi koyi da su, mu bi su. Wannan shine kiran da maulanmu Said Zakzaky Hafizahullah yake yi. Yana kiran mu ne zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Ahlul Baiti. Allah ta'ala yana cewa la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Bana neman komai daga wurinku illa ku so Ahlul Baiti. To wannan shine saƙon da insha Allah zai zamanto cewa mun isarwa da junanmu, ba kuma zai zamanto cewa na tsawaita ba, kasantuwan na san an gaji saboda an harraka kuma an yi activities da yawa a nan. Saboda haka insha Allah ba tare da na ja jawabi na da tsayi ba, nake ga cewa zan takaita da 'yan wayannan kalmomi.
Nake neman uzurinku, nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ma salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To, insha Allah.